Ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai mata wanda suke nesa, suke ƙasashen duniya kamar America, Canada, Germany, Italy, Faransa, India da dama, wato sukan request, ma'ana sukan buƙaci magani da muka haɗa, domin abubuwan da muke faɗa sau da yawa yana musu wahala a can. To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, alhamdulillah, alhamdulillah, la fakran, duk inda mutum yake a duniyan nan, insha Allahu, in dai abin hawa yana zuwa, za mu iya tura mishi magani cikin yarda Allah. Akwai maganin da muka ba da zai kai wajen wata 6, 7 baya, wanda muka ce ana saduwa da mace ƙanshi yana tashi. So mun ba da haɗaɗɗun kayayyakin da muka ce a haɗa ya amfani da shi. To alhamdulillah, bai wuce sati 3 ko 4 ba na yi bayanin cewa a wannan maganin, alhamdulillah, muna nan a gab da za mu haɗa shi, ko kuma mun haɗa shi amma ba mu fara fitar da shi ba. To a yanzu ya samu. Duk inda kike a duniya, inda kina fama da wannan matsaloli da za mu ambata, to ki sai wannan maganin. Wannan turaren na gaba ne, gaba ake turarawa. Za ki ba da labari da kanki kuma za ki gaya ma wasu. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini, lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Kuma wadda take buƙatar magani, kamar da muka faɗa, za su yi mana test ko su kira mu a lokacin da muka ba da. Matsaloli ne ga su haka, musamman wadda take fama da buɗewar gaba na waje da na ciki. Na biyu, wadda take fama da ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin gaba kuma ba infection ba ne, an yi treatment ɗin infection amma gaban bai daina ƙaiƙayi ba. Sannan na uku, wadda take fama da tusar gaba, ita ma an yi treatment na infection amma gaban bai daina tusa, irin tusar gaban nan. Sannan na huɗu, macen da take fama da bashin gaba, gaban ya dingi bashi yana tashi, so wadda take fama da wannan matsalar. Sannan na biyar, wanda take fama da jin zafi wajen saduwa, ita kuma ba infection ba ne. So in kuka yi amfani da wannan, in Allah ya so ya yarda, za ku siya ku biya mu, kuma za ku yi mana addu'a cikin yarda Allah. Za ki riƙa yi ana saduwan aure kuma ƙanshi ne yake fitowa daga cikin jikinki. Gashi nan mun gaya muku abin da muke ba da shi, mun faɗi kuɗin shi, ana ɗiba 12,000 ne, ana ɗiban rabi 6,000. Idan kina da hali, dan na 6,000 ma zai kai miki wajen wata ɗaya kina amfani da shi. So amma irin wannan haɗi in aka haɗa akan daɗe ba haɗa ba, saboda kayan haɗin suna da ana samun su da ƙyar. So kar ki sake a baki labari, kin ga irin shi, wannan shine muke muku magana. Yanzu nan da zaki ji ƙanshi ni da nake ji a nan, da kin yi mamaki. Kuma wanda suka siya suka gwada, su sun san abin da nake faɗa yanzu, domin mun haɗa shi yanzu kuma za mu fara saida shi. Sannan ba inda ba za a kai shi ba a duniya wannan haɗin da kuka gani. Muna fatan za ki siya domin ki gyara gidanki kuma ki tsare gidanki. Wannan shine abin da muke taimako magana har kullum. Kuma ba shi da bambanci da haɗin da muka baku, ba shi da bambanci, kawai mu mun haɗa ne. So kuma in duk inda kuke, in kun samu kayan haɗin za ku yi haɗa, amma ga shi mun haɗa muku cikin yarda Allah. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.